Someone who stimulates the production of a curse not be upon him, but on someone who knows nothing about. Curses like your children will never progress in life, whether the ones that offended you. If you are a single parent or you are married, mind the way you live your life so that your children who knows nothing about your sins will not suffer innocently. Listen to this.
Iyaye, mu yi rayuwan da yana da kyau. Iyaye, mu yi rayuwan da yana da kyau. Kada mu sa yayanmu wahala akan abin da ba su sani ba. Kada mu sa yayanmu wahala akan abin da ba su sani ba. Iyaye, mu yi rayuwan da yana da kyau. Iyaye, mu yi rayuwan da yana da kyau. Kada mu sa yayanmu wahala akan abin da ba su sani ba. Kada mu sa yayanmu wahala akan abin da ba su sani ba.
Na san zaman duniya tana da matsaloli da yawa. Some people suffer without them knowing the cause of their suffering. While some suffer because of what they dip their hands into. And sometimes it may be the test of your faith. And sometimes it may be the sins of your parents in your office. Others are elevated in positions, yeah. But in your case, it's always relegation. Every parent priority is to see the children grow and be of help to them when they come of age. As a parent, check yourself and know the way you live your life. Would your life be a blessing to your children in the future or disaster? Ask yourself, would your life be a blessing to your children in the future or disaster? Ask yourself.
Iyaye, mu yi rayuwan da yana da kyau. Iyaye, mu yi rayuwan da yana da kyau. Kada mu sa yayanmu wahala akan abin da ba su sani ba. Kada mu sa yayanmu wahala akan abin da ba su sani ba. Iyaye, mu yi rayuwan da yana da kyau. Iyaye, mu yi rayuwan da yana da kyau. Kada mu sa yayanmu wahala akan abin da ba su sani ba. Kada mu sa yayanmu wahala akan abin da ba su sani ba.
Are you a kind of father that you are always against so that children progress? Are you a kind of mother that you are always against so that children progress? Know it fully whether you are likely blocking the chances of your children progressing in life. Whether you are actually a parent or potentially a parent, be careful the way you live your life. It doesn't matter who you're evil to. Know that evil is evil. A woman of 100 years, know that she's a child of her parents. And a man of 150 years, know that he's the child of his parents. What goes around comes around. Be careful so that you be caught unexpected. You better live a life now that will please the Lord, so that your children will not innocently suffer. You better live a life now that will please the Lord, so that your children will not innocently suffer.
Iyaye, mu yi rayuwan da yana da kyau. Iyaye, mu yi rayuwan da yana da kyau. Kada mu sa yayanmu wahala akan abin da ba su sani ba. Kada mu sa yayanmu wahala akan abin da ba su sani ba. Iyaye, mu yi
About Jesus deliver me
from generational curse, from generational curse, from generational curse.